Four. Ungo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: قال أبو النضر: لا أدري. قال: 40 يوما أو شهرا أو سنة.
A ba wannan ba ne. An Abdullahi ibn Abbas.
نعم. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما قال: أقبلت راكبا على حمار أتاني، وأنا يومئذ قد ناهزت الاحتلام، ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي بالناس بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف فنزلت وأرسلت الأتان ترتع، ودخلت في الصف فلم ينكر ذلك علي أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درس منا 55 kenan a cikin Umda, yau 25 ko? 25 ga watan Jumada al-Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1429, wanda ya dace da 29, 29, 29 ga watan 6, shekara ta 2008 ta miladiya. A 26 kenan, yau 26 ga watan Jumada al-Akhira. Muna cikin babin al-murur bayna yaday al-musalli, babul murur bayna yaday al-musalli, wato wucewa gaban mai sallah, ƙetare sallar mai sallah. Hadisi na uku a wannan babin shi za mu karanta a yau. An Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya dada shi da mahaifinsa, qal ya ce aqbaltu rakiban ala himarin atan, ya ce na taho, na fuskanto, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai kenan, ina haye akan a wata jaka, akan jaki wanda yake ta mata. Himar jaki ne, a jinsi ne na jaki, ko mace ko namiji duk ana ce masa himar. To amma macen jaki ita ce atan, saboda haka ala himarin atani, cewa atan din sai zamanto na ati ko kuma badal na alhimar, wato ya zo yana tafe akan jaki wanda yake jakin ta mata ne. Wa ana yawma idin qad nahaztu al-ihtilam, ni kuma a wannan rana na gab da balaga nake, gab da wato shiga gab da balaga nake. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema mutane sallah bi Mina, a wadin Mina, amina, ila ghairi jidar, ba zuwa ga wani bango da ya kare shi ba. Famarartu bayna yaday ba'd as-saf, sai na wuce ta gaban gefen sahu. Fanazalt, na sauka, fa arsaltu al-atan, na saki jakar, tarta, tana kiwo. Wa dakhaltu fi saf, na shiga cikin sahu, falam yunkir dhalika alayya ahad, babu wanda ya mun inkari wannan aikin da na aikata. Wannan hadithin a muttafaqun alaihi, kamar yadda sharadin al-Hafiz Abdul Ghani al-Maqdisi yake, Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Asalin sa hadithin Imam Malik ne da ya ruwaito daga Ibn Shihab az-Zuhri, daga malamin sa Ubaydullah ibn Abdullah ibn Utbah bin Mas'ud, daga Abdullah dan Abbas. A wannan hadithin ya ce aqbaltu rakiban ala himarin atanin wa ana yawma idin qad nahastu al-ihtilam. Ibn Abbas ya ce ya zo ya fuskanto wajen sa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan jaka a lokacin nan gab da ya balaga ne. To wannan ya ƙarfafa waɗanda suka ruwaito hadithin nan da cewa wannan kissar suka ruwaito ta da ziyadar cewa ta afku ne a lokacin hajjatul wada, hajjin bankwana.
Domin a lokacin Ibn Abbas gab da ya balaga yake, tunda kamar yadda ya zo Abdullahi dan Abbas yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya shekararsa 13 a bisa abin da ya fi inganta. Waɗansu riwayoyi sun ce 14, waɗansu riwayoyi sun ce 15, amma abin da malamai da dama suka rinjayar shine yana ɗan shekara 13. To lokacin nan kuwa gab da balaga kenan. A wannan ko ba zai yiwu ba sai idan a hajjatul wada ne, tun daga shi abin kissa ta faru a Mina ne. Yace wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi bi Mina, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mutane sallah a Mina, wanda yake nuna cewa kenan wannan yana da alaka da manasikul Hajj, tunda Mina ana zuwanta ne domin a ayyukan ibadar hajji. Bayan an gama aikin hajji sai a je Mina a kwanaki 3, kwanaki na ayyamut tashriq. To dan haka wannan ya dace da lokacin hajji ne. Waɗansu sun ruwaito hadisin da cewa yawmul fath ne, a fathu Makka ne, amma wannan babu ba shi da bigire. Fathu Makka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai je Mina ba, domin a fathu Makka bayan yayi fathu Makka ya fita daga cikin Makka, sannan ya dawo da umra. Umra ko ba ta da alaka da zama a Mina. Dan haka wanda duk ya ce shi kansa wanda ya ruwaito da shakka yayi hajjatul wada aw al fath, Ma'amar ne ya ruwaito daga Ibn Shihab az-Zuhri bi shakk, yana shakka a hajjatul wada ne ko kuwa a fathu Makka ne. Wasahi wanda suka ruwaito shi bil jazm suka ce a fathu Makka ne. To a nan ya ce wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nasi ila ghairi jidar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa mutane sallah ba ila ghairi jidar, ba ya zuwa ga wani bango ba, wato ma'ana babu bango da ya zamanto masa sutura. A nan wajen ba wanda ya faɗi wannan kalmar ila ghairi jidar illa Imam Malik. Shi ma ya rawaito hadisin a wuri biyu a cikin Muwatta. A wurin farko ya ambaci wannan kalmar, a wuri na biyu bai ambace ta ba. To da haka malamai suke saɓani, shin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah babu sutura ne, ko kuwa wannan nassi ne akan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallar da ya babu sutura, ko kuwa akwai sutura amma wannan ziyadar da Imam Malik ya kawo ba a yarda da ita ba, take shi kaɗai ne ya ambace ta. Imam Bukhari ya kawo wannan hadisin a babin da ya sanya masa take babu sutratul Imam, sutratul Imam sutratul Imam sutratu man khalfahu, suturar liman ita ce suturar wanda ke bayansa. Sai kawo wannan hadith din wanda cewar akwai sutura a wannan ba zahiri ba ne, bal hadisan da ya kawo daga baya kamar hadisin Abdullahi dan Abbas, Abdullahi, kamar hadisin Bilal da hadisin Abu Juhaifa. Hadisin Abu Juhaifa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah azhar da la'asar a Batha, nan inda ake ce ma wajen da ake ce ma yanzu a Makka Ma'abuda. Yayi bayan ya bar Mina kafin ya fita daga Makka yayi sallah azhar da la'asar a nan wajen raka'a biyu, an sanya masa wannan gajeren mashin ausigir, yayi sallah da shi yau mutane limanci. To kaga wannan nassi ne akan wannan cewa yana da sutura amma su ba su yi kansu sutura ba, saboda haka sutura su zama sutura a gare su. Amma a wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas, me yasa Imam Bukhari ya kawo shi a wannan bayan babu shaida akan wannan? Bal nassin hadisin ma yana kore cewa ma akwai sutura ne, tunda riwayar da ya kawo riwayar Malik, riwayar Malik ta yi nassi akan cewa yusalli ila ghairi jidar, yana sallah ba ya zuwa ga wato bango da yake kare shi. To wannan a bisa al'adar Bukhari ne na ishara ga waɗansu riwayoyin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa yana ya nuni ne cewa ai sanannen abu ne na sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo daga hadisin Anas cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tafi ya kasance ana riƙe, in yayi tafiya ana riƙe masa wannan gajeren mashi tare da butar ruwa. In ya tafi zai je ya qada'ul haja, a tafi masa da butar ruwansa. Sannan kuma lokacin sallah yayi a kafa wannan mashi a ƙasa, Ya zamanto shine sutura a yi sallah a bayansa. Saboda haka Imam Bukhari sai ya ɗauki wannan abin da yake sananne na halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa a nan ɗin ma da yayi sallah ba bango ne, babu bango a gabansa, to akwai wannan mashin. Saboda haka wannan sutura ce, tunda wannan sutura ce sai ta zamanto sutura ga wanda suke mamumai da suke bayansa, shi yasa ba a yi Abdullahi dan Abbas inkari ba da ya wuce gaban sahu da jakinsa. Wato kamar yadda liman yake da sutura, idan wani abu ya wuce ta gaban suturarsa, to suturarsa ta zamanto sutura ga mamu. Wannan shine istidlalin Imam Bukhari. Amma kamar yadda zai zo za mu gani cewar a riwayoyi waɗansu wanda suka rawaito wannan hadisin na Abdullahi ibn Abbas ba a cikin sahihaini ba, sun yi nassi akan cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yusalli al-maktuba laysa li shay'in yasturuhu, aw ko kuma laysa shay'un yasturuhu, kamar yadda ya zo a cikin Musnad al-Bazzar. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallar farilla, babu wani abu da yake masa sutura, bai ɗauki wani abu wanda yake na sutura ba. Ibn Abbas ya ce ya zo, to kun ga wannan riwayar ta saba istidlalin Imam Bukhari, ta saba istidlalin Imam Bukhari. Don haka a cikin wannan hadisin za mu ɗauki matsaloli a guda kamar uku. Matsala ta farko, shin idan liman yana sallah shi yana da sutura, mamu shi ma sai ya yi suturarsa kamar yadda aka annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya umarni, kamar yadda ya zo a hadisin Abu Sa'id al-Khudri, idza salla ahadukum falyaj'al tilqa'a wajhihi shay'a, ya sanya idan ɗayan ku yayi sallah ya sanya wani abu a gabansa, ya shay'an yasturuhu, ya sanya wani abu da zai zamanto masa sutura, wal yadnu minha, kuma ya kusanci suturar, kada ya zamanto tsakaninsa da ita akwai nisa. Wani hadisi hadisi ne hasan, hadisin Abu Sa'id al-Khudri kamar yadda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud da Sunan Nasa'i. Wannan umarni ne, to wannan ya game kowa da kowa ko kuwa kawai liman ne da mufrad, amma mamu ba zai yi ba. Wannan matsala za mu bincike ta a cikin wannan hadisi. Matsala ta biyu, a hukunci na biyu shine me hukuncin wanda ya keta, wanda ya wuce gaban mamu a cikin sallah, idan mamu din bai yi makansa sutura ba, ya wuce ta gaban mamu, me hukuncin wucewa gaban mamu? Sannan a menene hukuncin jaki ya wuce gaban mamu? Ko da yake wannan hukunci na uku za mu ƙyale shi sai mun je ƙarshe, sai mun je hadisi na biyu na hadisin Aisha, za mu haɗa mai magana akan idan mutum yana sallah jaki ko mace ko kuma bakin kare ya wuce ta gabansa, yana yanke sallar tasa ko baya yanke sallar tasa. Dangane da matsala ta farko, wato matsalar cewar idan liman ya yi makansa sutura a wajen sallah, yana lizintar mamu ya makansa sutura ko kuwa suturar liman ta ishe shi. Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan hadisin akan cewa suturar imam ta ishi mamu. Akwai hadisi da aka ruwaito akan cewa suturatul imam suturatu man khalfahu, suturar liman a cikin sallah sutura ce ga wanda yake sallah a bayansa. Amma wannan hadisin da'if ne, da dukkan ruwayoyinsa bai inganta ba bi wajhin min alwujuh, duk ruwayoyin da aka rawaito hadisin bai inganta ba. To amma wannan ma'anar hadisin Abdullahi ibn Abbas ya yi shaida a kansa, domin a dalili kuwa shine in ma dai an kima Abdullahi dan Abbas inkari saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da sutura, tunda yana da sutura, saboda haka waɗannan mamu da Ibn Abbas ya wuce ta gabansu, Ibn Abbas bai yanke musu sallah ba, ya wuce ta gabansu tunda kamar ya wuce ta gaban sutura ne. Domin idan mutum yana sallah sai ka zo ka wuce ta gaban suturarsa, bil ijma wannan baka yanke masa sallah ba. Inda aka ce kada ka wuce ta gaban mai sallah idan ka wuce tsakaninsa da sutura, ko ba haka ba, kamar yadda makaranta a darasinmu da ya wuce. Amma an ka ƙetare suturar, wannan ba ka da laifi.
To saboda haka Ibn Abbas da ya zo ya ƙetare ta gaban sashen sahu na sallah, wannan ƙetarewar tasa za an tun da ba a yi masa inkari ba, ya nuna kan cewa kenan abin da ya aikata halal ne, ko ba haka ba? Bai aikata munkari ba, bai aikata munkari ba. Shi yasa ne ma da ya yi istidlali da ya ce falam yunkir alayya ahad, ba wanda ya min inkari, falam yunkir zalika alayya ahad, ba wanda ya min inkarin wannan. Wannan ya nuna kan cewar wannan ya fi isa matuƙa wajen nuni akan halaccin wannan, domin inda ya ce ba su rama sallar su ba, sai ta yi ya zamanto kan cewa sallar su ta inganta, amma wucewar da ya yi haramun ce, ya aikata haramun. Amma da ba a masa inkari ba, ya nuna cewa wucewar da ya yi ba haramun ba ne, sallar su da suka yi ingantatta ce. Rashin inkari din ya haɗa dukkan waɗannan abubuwa guda biyu. Yana daga cikin fiqhun Abdullahi dan Abbas. Kaga yana yaro amma har ya fahimci abin da ya kamata ya faɗa, tunda wannan ai fahimtar sa ce ya faɗa, ko zai iya cewa falam yu'idu sala, ba su rama sallah ba. In ya ce ba su rama sallah ba, wannan ya nuna kan cewar wato kenan sallar su wucewar da yayi bata bata musu sallah ba. Amma bai nuna, bai yi ta'arrudi ga hukuncin wucewar ba, ya halatta ko bai halatta ba. Amma da ya ce ba a yi masa inkari ba, ya haɗa dukkan matsalolin guda biyu. Ma'ana wato babu inkari a gare shi wajen wucewa, wucewarsa halal ne, sannan kuma sallar su kuma ta inganta. To cewar ba a yi masa inkari ba, wannan rashin inkarin za mu ɗauke shi da ɗayan ma'ana biyu. In ma akan cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da sutura, tun da yana da sutura, suturarsa sutura ce ga wanda suke sallah a bayansa, wanda ke shine istidlalin Imam Bukhari. Ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da sutura, amma shi kansa tunda shine liman sutura ne ga masu sallah a bayansa. Saboda haka ba Abdullahi dan Abbas inkari ba. A cikin dukkan ɗaya daga cikin ma'anonin guda biyu an nuna dai cewa al-ma'mum idan yana yin sallah, sawa'un limamin sa yana da sutura ko limamin sa ba shi da sutura, dan ka ƙetare gaban mamumi baka bata sallah, baka aikata munkari ba. Da haka idan mutum ya zo masallaci ya samu ana sallah, zai iya ƙetare sau domin ya je ya tsaya a wani sau din, sawa'un sahun farko ko na biyu ko na uku ko wani. Saboda wannan hadisin na Abdullahi dan Abbas da bai masa inkari ba, kuma kula cewa har da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki. Waɗansu sun ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah liman ne, shi kuma ta wanda ya wuce gefen sahu ne, ko ba haka ba? Sau gefen sahu ko a bayan sa yake. Saboda haka babu hujja a cikin wannan, tunda inkarin wanda zai yi, wanda zai zamanto abin karɓa shine inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne za mu kafa hujjar cewa sunna taqririya, tunda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai masa inkari ba. A rashin inkarin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saboda bai gani ba ne, tunda ta bayan sa ya wuce. An fahimta? Za ka ce ai wannan ba hujja bace, tunda ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu la yakhfa alayya makanakum wa khushu'akum fi salah. Tsayuwarku da kuke yi da khushu'inku da kuke a cikin sallah baya kuya gare ni. Kuma yana cewa ina ganin gabana kamar yadda nake ganin ku a ta bayana. Saboda in yana sallah, Ibn Abbas da ya zo ta gefen sau, wannan ba zai hana ya zamanto ya gan shi ba sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da ya gabata na cewa wannan shine halinsa. Saboda haka kafa hujja da wannan mustaqimi ne, cewa rashin inkarin sawa a hadda annabi, hadda rashin inkarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake shine ainihin dalilin hujja na wannan hadith din. To da haka wannan mas'ala ta tabbata cewa idan liman ya zamanto yana da sutura, to wanda suke bayansa su ma suna da sutura. Don haka hadithin Abu Sa'id al-Khudri da aka ce idan mutum zai yi sallah ya riki sutura, wannan hadisi mahsus ne da liman ko mai sallah shi kadai. Amma wanda yake mamu shi ba umarni ba ne akan cewa ya sutura. Don haka idan mutum ya ce in ya shigo masallaci ya zo ya ga sawunsa ba a gefen al'amudin nan yake ba, ya ƙetar ya je bakin hanya, ya ce to shi ba zai tsaya ya sallah ba sai ya je ya nemo sutura wanda zai sanya. Domin tun da an ce idan mutum zai sallah ya riƙi sutura, to wannan idan ya yi shishige a cikin addini, tunda ba inda aka ce ma ma'mum ya zamanto ya riƙi sutura, domin ba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka suke ba, kuma ba a umarce su ba. A matsala ta biyu shine Cewar wucewa ta gefen sahu idan aka wuce ta gaban ma'mum a cikin sallah, wannan hukuncin da mun gani kan cewa ya halatta da wannan fi'ilin Abdullahi dan Abbas, shine ya zo ya wuce yana kan jaka, ya zo ya ƙetare gefen sahu. Abin da ya halatta masa wannan ya zama to ba ya masa inkari ba, bai shiga cikin hani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya wuce ya ƙetare gaban mai sallah ba, saboda wanda suke sallah din suna da sutura. Duk da ya wuce ta gaban su ba da wata sutura ba, liman ko kuma suturar liman sutura ce a gare su. Sannan a cikin faɗin Abdullahi dan Abbas wa qad nahastul ihtilam, shi ma wannan akwai ishara ga fikihun Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas Allah ya bashi fahimtar addini, Allah ya bashi fahimta mai zurfi. Kaga da yayin wannan riwayar mun ga dai yanda ya ce falam yunkir zalika alayya ahad, mun ga irin fahimtar sa a nan wajen. To haka zalika da ya ce wa qad nahastul ihtilam, shi ma a cikin wannan akwai zurfin fahimta ta Abdullahi dan Abbas na kusan balaga. Domin idan da shi yaro ne dan kankani, za a ce a abin da ya sa ba masa inkari ba, ƙaramin yaro ne, takalifi bai hau kansa ba. Amma wa qad nahaza al-ihtilam ya zama to mumayyiz, mumayyizi, wato ya zama to yana da hankalin da ya zai fahimci umarni, zai fahimci hani. To wanda yake ka mumayyizi ana umartarsa da umarni na gaskiya, ana umartarsa da kyakkyawa, ana shi da mummuna. Saboda haka shi yasa yayi tansisi akan cewa wa qad nahastul ihtilam, domin ya gama waɗanda yake hujja da su, wanda yake ba su labarin wannan hadisin, cewa kafa hujjar da ya da wannan hadisin ta kowace fuska a daidai take. Kar ka zo ka ce a to ai abin da sa ba maka inkari ba dan kai ƙaramin yaro ne. A to ai a lokacin ya ce maka wa qad nahastul ihtilam. Wannan hadisin an rawaito cewa Abdullahi dan Abbas ya faɗe shi ne bisa sababi. Lokacin da aka zo aka ce masa a mace da jaki idan ya ƙetare gaban mai, idan ɗaya daga cikin su ya ƙetare gaban mai sallah, sallarsa tana yankewa. To sai ya kafa hujja da wannan hadisi, ya kafa hujja da wannan riwaya cewa to ga jaki ya zo ya wuce akan jaki gaban sahu, wannan bai bata sallar, bai yanke sallar musulmi da suke sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, bal ba a yi masa ma inkari ba. Bari mu karanta hadisi na biyu sai ya zama to ɗayan matsalar take da alaka da wannan, za mu ambace ta a cikin wannan. A sai kawai batun cewar yusalli ila ghairi jida, yana sallah ba ya zuwa ga bango ba. Mun ambaci nau'in kadarin wato miƙidarin sutura ko kan cewa gwargwadon tsawon wato a bayan itacen sirdi na raƙumi wanda ake kaddara shi da shi ne dantse guda, dantse guda, a dantse guda, tulutai zira, kashi biyu cikin uku na zira'i ɗaya. Zira'i shi ne tun daga wato saman, tun daga ɗan yatsa har zuwa gwiwar hannu, amma dantse kuwa daga tsintsiyar hannu zuwa gwiwar hannu. To miqdarin sutura shine dantse din guda, shine kadar mu'akhkharatir rahal ko mu'akhkharatir rahal ko mu'akhkharatir rahal, kamar dai da muka ambata a wancan darasin. To amma nan wajen idan bango ne fa, to bango shi ma zai iya zamantowa sutura, tunda min babu aula ne. Idan wato tsawon dantse ya zamanto ya suturce mutum, to min babu aula abin da yake mai tsawo ya zamanto ya suturce mutum. Kamar yadda aka rawaito sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yabtadiruna sawari, suna gaggawa su je bayan al'amudan masallaci domin su yi sallar nafila kafin sallar magariba. To idan ya zamanto cewar a daga cikin abubuwan da ake sutura da su, kun ga akwai bango, akwai anaza kamar da zo daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai kuma ma akwai rahila, ko kamar da Abdullahi dan Umar ya kasance yana sanya taguwarsa ta yi masa sutura ya je ya bawali a bayanta, sannan kuma ya zo ya ta zamanto masa sutura ya yi sallah a bayanta, ya sanya ta tsakaninsa da kibla ya yi sallah. Kamar yadda kuma itace, bishiya ma za ta iya zamantowa sutura, bishiya za ta iya zamantowa sutura, a saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yin shi mu'akhkharatul rahal din ai daga itace ne.
To abin da yake daga itace idan aka yi daga asalin ma baki ɗaya kuwa min babu aula. Duk wannan za a iya yin sutura. Matsalar jan layi ko jefa igiya, wannan shine wanda muka ce muku a malamai sun yi saɓani, mafiya yawan malamai sun yi inkarin wannan. Haka zalika ko ka sanya dutse ɗaya, amma in ka tara duwatsu babu laifi, kamar yadda ya zo daga Imam Malik, domin sanya dutse ɗaya in ka sanya shi za ka yi kama da kamar kana da masu bautar gunki, masu bautar dutse, kamar wani dutse ne mai alfarma kenan. Amma shi yasa Imam Malik yake cewa baya son mutum idan zai sallah ya sanya dutse ɗaya ya zamanto masa sutura, bal ya tara duwatsu da yawa, domin saboda wato kada ya zamanto ya kamanta kansa da masu bautar duwatsu. Sai mu karanta hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda yake shine hadisi na ƙarshe a wannan babin. Sauran masail din a sutura da almurur bayna yaday musalli za su zo a cikin wannan hadisi, a cikin wannan mabahith din wannan hadisin insha Allah.
وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقوضت رجلي، وإذا قام بسطتهما، والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح.
وعن عائشة رضي الله عنها، دقى عائشة أم المؤمنين الله يدديتا، قالت تجي: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا كسنشي إنا بچي أقبل من الله صلى الله عليه وسلم، ورجلاي في قبلتي، كفافونا سنا عند قبلة ستكي، فإذا سجد، إذن يسجد، غمزني، سيزنغريني، فقبضت رجلي، سين تنقش كفافينا، فإذا قام، إذن يميكي، بسطتهما، سي ميكي. والبيوت يومئذ ليس فيها مصابيح، ɗakunan mu a wannan rana babu fitilu a ciki, a cikin duhu muke kwana. Aisha radiyallahu anha Ummul mu'minin ta ruwaito wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya yi unwani da shi cewa as-salatu khalfan na'im, sallah bayan mai bacci, domin ya nuna kan cewar ya halatta, domin kuma ya nuna raunin hadisin da aka ruwaito da yake hana sallah a bayan wanda yake bacci. Akwai hadisi an cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah bayan khalfan na'imina wal muhdathin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi sallah bayan masu bacci da masu kuma wanda suka ba su da tsarki, alwalar su ta kare. Wannan hadisi ne da'if. Ɗaya daga cikin abin da ke nuna rauninsa shine wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha, tun daga shi ta ce ita tana bacci, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, idan ya zo zai yi sujada sai ya zungure ta, tunda ba ganin ta yake ba, ba ganin sa take yi ba, kai cewa ta ga cewa ya zo sujada din, kuma wataƙila ma ko da akwai haske bacci take yi, sai ya zungure ta don ta tashi, sai ta naɗe kafafunta har ya sujada din. A cikin wannan hadith din akwai hukunce-hukunce. Na farko dai shine wanda muka ambata cewar ya halatta a yi sallah bayan wanda yake bacci. Mutum yana bacci kai sallah a bayan sa, wannan ya halatta daga fi'ilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Aisha Ummul mu'minin, cewa kuma wannan da yake kasancewa yana bacci, wannan ba zai zamanto abin da zai sanya ya yanke wa mutum sallarsa ba ko ya rage masa ladanta. Waɗansu za su ce to ai in yana bacci motsin da yake zai ringa shagaltar da kai, motsin da yake zai ringa shagaltar da kai. Kuma suka ce abin da ya sa ma kenan Aisha ta ce wal buyut yawma idin laysa fiha masabih, dakunan babu fitulu, ba su da fitulu. Saboda haka a wannan kasancewar ya halatta kai sallah bayan mai bacci idan a cikin duhu ne inda ba zai shagaltar da kai ba. Amma idan zai iya shagaltar da kai, to waɗansu sun yi suka ce wannan ya nuna kan cewar daga fi'ilin, daga magana Aisha wal buyut laysa fiha masabih, a lokacin nan ba za ta iya a makruhi ne ke sallah a bayanta, ba wai ba a bayan mai bacci, ba wai dan sallah ba ta inganta ba, dan kada motsinsa ya rinka shagaltar da kai a cikin sallah. Amma na Aisha radiyallahu anha abin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya da ita saboda ana zaune a cikin duhu ne, shi yasa ma ta tansisi akan wannan. Akwai malamai da suka yi nasi akan wannan. Saboda haka halaccin mutum ya sallah bayan mai bacci idan wannan ba zai kore cewa idan a inda zai rinka ganin motsinsa ne To wannan makruhi ne ya sallah a bayansa, saboda wannan motsin zai shagaltar da shi daga khushu'i da nutsuwa a cikin sallah, tunda koyaushe ya motsa, tunanin da karatun da yake yi da nutsuwarsa da yake a cikin sallah, wannan zai ɗauke masa hankali ya ga irin wannan irin motsi yayi. Shi yasa aka yi taƙidi da kan cewar a cikin duhu ake. In a cikin duhu ne babu laifi ke sallah bayan mai bacci, amma idan ba a cikin duhu ba ne ya halatta ka yi, to amma kuma bar a rashin yi din shine yafi, saboda kakka shagaltu da har da motsinsa wanda zai rinka yi. Abu na biyu a cikin wannan hadith din shine Annabi sallallahu alaihi wasallam bai sanya sutura tsakaninsa da Aisha radiyallahu anha ba, tunda babu sutura, inda da akwai da ta ambata, bal ta ce kafafunta ma suna gefen kiblarsa. Saboda haka idan mutum a cikin gida ne kenan inda yake, in ya amintu da kan cewa ba za a ƙetare sallarsa ba, ba dole ne ya sanya sutura ba. Da haka wannan raddi ne ga abin nan malaman da suka wajabta cewa mutum idan zai sallah wajibi ne ya sanya sutura. Suka ɗauki umarnin da ya zo a cikin hadithin Abu Sa'idin al-Khudri da hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu akan cewa al'amru yadullu ala al-wujub, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa idan ɗayan ku ya zo zai yi sallah to ya sanya wani abu a gabansa wanda zai suturce shi daga mutane. Wannan umarni ne ko? To waɗansu sun tafi akan zahirin wannan umarni kamar yadda muka ambata a wancan darasi, suka ce wajibi ne idan mutum zai sallah ya sanya sutura, in yi sallah babu sutura ya saba ma Allah. To wannan hadithin ya yi tafsisin wannan hani, a wannan hadithin ya yi sarrafin wannan hanin daga zahirinsa na wujub ya zuwa ga al-istihbab. Akwai waɗansu hadisai wanda suka zo wanda za mu ambace su nan gaba, wanda duk su ma suna daga cikin sawarif da suka ɗauke wannan hadithin na Abu Sa'id daga wajabci zuwa ga mustahabbanci. Saboda abin da yake arrajih a nan shine idan mutum zai yi sallah mustahabbi ne ya sanya kibla, amma ba wajibi ba ne, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam mustahabbi ne ya sanya sutura amma ba wajibi ba ne, domin wannan hadisin na Aisha ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah ko bai sanya sutura tsakaninsa da Aisha da kafafun Aisha radiyallahu anha ba. To sannan a hukunci da zai biyo baya shine a me hukuncin ya zamanto cewar mutum ya yi sallah alhali mace tana gabansa, alhali mace tana gabansa. Wannan matsala ita ce matsala tana da alaƙa da hadithi da aka ruwaito marfu'i daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, daga hadithin Abu Dharr al-Ghifari a cikin Sahih Muslim, da kuma hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu a cikin Musnad al-Imam Ahmad da Sunan an-Nasa'i da Abu Dawud. Ma'anar su ɗaya. Hadithin Abu Dharr al-Ghifari shine ya ce idza salla ahadukum fa innahu yasturuhu mithlu mu'akhkharati ar-rahl. Idan ɗayan ku yi sallah to kwatankwacin wato itacen bayan sirdi na raƙumi zai masa sutura. Idan ko babu wannan gwargwadon sutura, to fa innahu yaqta'u salatahu al-kalb al-mar'atu wal himar wal kalb al-aswad. Idan bai sanya sutura ba, to da mace da jaki da baƙin kare suna yanke masa sallarsa. Sai aka ce ma Abu Dhar, ma balul kalbul aswad min al-kalb al-asfar, min al-kalb al-ahmar wal kalb al-asfar. To me hada, menene kuma aka ambaci bakin kare? Me ya hada shi, me ya bambanta shi daga fari, ai daga ja, daga zabibi? Me yasa aka ce baki? Sai ce ai ni ma wannan tambayar da kai ma Annabi sallallahu da kai mun haka na tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce min al-kalbul aswadu shaytan, ya ce bakin kare shaytani. Ga kuma wannan hadithin na Aisha radiyallahu anha, ta kawo shi dan ta nuna cewa tana sallah da ta mace ce kuma tana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bal asrahu minhu ɗaya riwayar hadithin nata da take wa mutane inkari, take cewa shabbahtumuna bil kilabi wal hamir, kun kamanta mu da karnuka da jakuna, mu mata, inda Aisha ke. Take cewa kuna cewa sallah tana yanke, muna yanke sallah bayan Ina yin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah ina kan gado tsakanina da kibla, gadona yana tsakaninsa da kibla, afwan, ba tsakaninsa da tsakaninsa da kibla. Haka kuma wa ana mu'taribatun baina yadayhi, ina shimfiɗa a gabansa, ina kan gado shi tsakanina da kibla kuma yi sallah. Wato ma'ana me abin inkari a nan? Gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, na yanke masa sallah? Ba ta yanke masa sallah ba. To akan wannan matsalar shi yasa malamai sai suke saɓani. Shin idan mutum yana sallah babu sutura, sai ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda uku ya zo ya wuce ta gabansa, me hukuncin sallarsa? Malamai suka rabu kashi biyu. Jumhurin malamai, jamahirin malamai suka tafi akan cewa sallarsa ba abin da ta yi, sallarsa ba da yanke ba, sallarsa tana nan, ba zai rama sallah ba, sallarsa tana nan, ba zai rama sallah ba. Wannan shine aka ruwaito da isnadi ingantacce daga Ali ibn Abi Talib da Uthman ibn Affan. Haka zalika an ruwaito daga Hudhayfah ibn al-Yaman da Abu Musa al-Ash'ari, afwan, da Sa'ad ibn Abi Waqqas. Kuma wannan shine ra'ayin daga cikin tabi'ai, ra'ayin malamai guda uku daga cikin fuqaha us-sab'a: Urwa ibn Zubair da Sa'id ibn al-Musayyib da Al-Qasim ibn Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq. Haka daga cikin fuqaha al-Basra an samu wanda suka faɗi wannan kaulin kamar Abi Dawud Salmani da kuma fuqaha al-Kufa. Kuma wannan shine mazhabar Imam Malik da Imam Abu Hanifa da Sufyan al-Thawri da Imam Shafi'i da Imam Layth ibn Sa'ad. Suka ce ba wannan shine mazhabar jamahirin malamai cewa babu abin da yake yanke sallah, kuma wannan shine mazhabar Imam Bukhari. Mazhaba ta biyu ita ce mazhabar ahlul hadith, Imam Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya da sauran manya-manyan malaman hadith kamar Abu Khaythama Zuhair ibn Harb al-Ju'fi da Sulaiman ibn Dawud al-Hashimi da sauransu dai wanda yake malamai sun ambace su. Suka ce akwai abin da yake yanke sallah, to amma sun yi saɓani tsakaninsu. Waɗansu suka ce wayannan abubuwa guda uku, da kare da mace da jaki, in suka ƙetare sallar mutum, in kana sallah, sallar ka ta ɓaci, sallar ka ta yanke. An ruwaito ma daga Alhakam ibn Amr al-Ghifari, wata ran yayi sallah, shi yana da sutura, waɗanda suke sallah a bayansa ba su da sutura, sai jaki ya zo ya wuce ta gaban su. Bayan an gama sallah da aka gama, sai ce ku tashi mu sake sallah. Suka sake sallah, ya ce ni na sake sallah ne don ku, ni ta wata yi tunda ina da sutura ba ta gaba na ya wuce ba, amma ku da ya wuce ta gaban ku sallar ku ta ɓaci, shi yasa na sake muku sallah. Alhakam ibn Amr al-Ghifari ɗaya daga cikin a'immatu tabi'in. Waɗansu daga cikinsu suka ce duk wa'annan abubuwan guda uku, waɗansu kuma suka bambance. Imam Ahmad ya ce kare alkalbul aswad, baƙin kare yana yanke sallah, yana ɓata sallah in ya wuce ta gaban mutum, amma mace da jaki ya yi tawakkufi, ya yi tawakkufi. Wani ce riwayar mashhura a wajensa. A wata riwayar kuwa wanda ita ce kamar su Shekul Islam Ibn Taymiyyah suka rinjayar, shine cewar waɗannan abubuwan guda uku idan suka ƙetare ta gaban mai sallah, sallarsa tana ɓaci, amma in tsayawa suka yi a gaban mai sallah ba su ƙetare ba, sun tsaya, to ba su ɓata sallarsa ba, amma sun ƙetare sun ɓata sallah. An fahimta? To a waɗanda Imam Ahmad sun tafi a wannan mazhaba saboda ingancin hadisan da suka zo. Hadisin Abu Dharr al-Ghifari a cikin Sahih Muslim, an tambayi Imam Ahmad ya inganta shi, malamai da dama sun inganta shi, duk da Bukhari bai rawaito hadisin ba, amma yana cikin Sahih Muslim da cikin Sunan. Ha kuma a hadisin Abi Huraira shi ma da ainihin ma'anarsa. Sannan kuma suka ce babu abin da ya saba masa. Imam Ahmad da ya tawakkufi akan jaka, akan jaki da akan mace, ya yi tawakkufi ne saboda wannan hadisin na Aisha da hadisin Abdullahi dan Abbas. Yace ya duba an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci abubuwa guda uku: kare da jaki da mace. To jaki ya ga abin da ya sanya shi yayi tawakkufi, shine ya ga Abdullahi dan Abbas ya zo ya akan jaki ya wuce ta gaban gefen sahu, kuma A yi masa inkari ba. To ai kamata ya ce ya yanke cewa jaki baya batawa ko? To amma abin da amma sai ya tawakkufi. Me yasa ya tawakkufi? Abin da yasa ya tawakkufi saboda ta yiwu ya zamanto rashin inkari saboda ya ƙetare sahun mamun ne. Sahun mamu daban yake da ya ƙetare liman. In liman yana da sutura ko kuma shi liman din yana gaban mamu, dan ka ƙetare gefen mamu, baka ƙetare shi ba a cikin sallah, baka wuce ta gabansa ba, saboda akwai yana da kamar ka wuce ta gaban suturar sa ne. Ko mun ce bil ijma in ka wuce ta gaban suturar mai sallah, wannan baka yanke sallarsa ba. Shi yasa sai Imam Ahmad ya tawakkufi. To amma sai aka ce masa to ai akwai riwayar hadithin Abdullahi dan Abbas wanda waɗansu suka ruwaito, daga cikin su akwai riwayar Abu Sahba Suhaib da ya ruwaito cewa Abdullahi dan Abbas ya ce sun zo da shi da ɗan uwansa Fadl akan jaka. Fadl shine a gaba, shi kuma shine a baya. Fadl wansa ne, Fadl shine babban babban dan Sayyidina Abbas. Suka zo suka wuce gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah, babu wani abu da yake masa sutura a Arafa, babu wani abu da yake masa sutura, amma suka ce a Arafa, saɓanin riwayar Bukhari. A sannan suka saki jakar tana tafiya, suka dawo suka shiga cikin sau. Sannan waɗansu 'yan mata, 'yan yara daga cikin Bani Abdulmuttalib suka taho suka fuskanto Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka kama gwiwarsa yana sallah. Duk wannan bai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke sallarsa ba. Lokacin da aka gaya ma Abdullahi dan Abbas wannan hadisin na Abi Dhar, sai ya kafa hujja da wannan. Wannan hadisin waɗansu malamai sun yi magana akan ingancinsa, saboda shi Abu Sahba ɗin nan bai zama turawi ne mashhuri ba, amma yana da shawahid, yana da abubuwan da suka yi shaida gare shi. Daga ciki akwai riwayar Mujahid wadda Abdulmalik ibn Jurayj ya ruwaito, wadda take ƙarfafa wannan ma'ana da ke cikin hadithin Abu Sahba ɗin. Saboda haka dai wannan ya nuna kan cewar jaki shi akwai abin da ya masa istithna, amma Imam Ahmad tawakkufi yayi. Wajen mace shi ma ne Imam Ahmad ya tawakkufi. Me yasa bai yanke cewa mace ba ta yanke sallah ba? Yace to ai Aisha ba ƙetarewa ta yi ba, sallah Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a bayanta. To abin da yasa ya tawakkufi, ya ce ba za ya tawakkufi bai yanke ba, shine cewa shin tsayuwar mai sallah a gaban tsayuwar mutum a gaban mai sallah daidai take da wuce ƙetarewarsa gabansa? Ya yi taraddudi akan wannan, shi yasa sai ya tawakkufi. Yana daga cikin wara'u Imam Ahmad. Amma kare fa, ya ce bai ga abin da ya hana kare ba, dan haka idan kare ya wuce gaban mai sallah, sallarsa ta ɓaci. In kare ya wuce gaban mai sallah, sallarsa ta ɓaci. Wannan shine mazhabar Imam Ahmad. Waɗansu kuma suka tafi akan dukkaninsu guda uku ɗin, a babu tawakkufi akan kowane guda ɗaya. Waɗansu kuma ma suka ƙara hadda kafiri. Waɗansu kuma suka ce a'a, macen sai idan mai haila ce. Waɗansu kuma suka ce karen ma kowane irin kare ne, ko baki ko ba baki ba. To menene abin rinjayarwa a cikin wannan mazhaba, a cikin wannan saɓani? Waɗanda suka tafi akan mazhabar jumhur, me hujjar su bayan da hadisin Abu Dharr ingantacce a bayyane? Da me suka saba ma hadisin Abu Dharr? Wanda suka tafi jumhur sun ce ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yaqta'u salata shay, ba abin da yake yanke sallah. Da aka ce musu wannan hadisin naku bai inganta ba. To da aka to su kansu din sai suka saba a tsakaninsu. Duk wanda bai aiki da wannan hadisin na Abi Dharr ba, na cewa sallah tana yanke da ɗayan abubuwa guda uku ɗin nan, akwai waɗanda suka ce hadisin Abu Dharr bai inganta ba, ba sahihi ba ne. Wannan shine maslakin Bukhari. Imam Bukhari yana ganin hadisin bai inganta ba, dan haka bai ruwaito shi ba a cikin sahih ɗinsa, bai sarraha ba. Eh, kar a ce ya faɗa, malamai dai haka suka ce bai sarraha ba, amma sani'in tasarrufinsa ya nuna cewa bai inganta ba. Don haka ne sai ya tabubi ya ce babun la yaqta'u salata shay, ya sanya wannan unwani, ba abin da yake yanke sallah. Yayi nuni akan cewa hadisin Abi Dharr bai cika sharadin sa ba. Wannan mazhaba ta farko kenan, shine suka yi tarjihin hadisan da Suke nunin cewa waɗansu a hadisan da suke nunin cewa waɗannan abubuwan ba sa yanke sallah. Waɗansu kuma suka ce a'a, hadisan da suka zo, hadisin Aisha da hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin Aisha halin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne a koyaushe, hadisin Abdullahi dan Abbas a lokacin Hajjatul Wada ne, saboda haka su ne suka zo na ƙarshe sun shafe hadisin Abu Dhar. Imam Ahmad ya yi inkarin wannan, hadda Imam Shafi suka ce a'a, ai ba a ce hadisi ya shafe wani hadisi ba tare da ka san tarihi ba. Me zai sanar da kai kan cewa kila hadisin Abi Dhar a hanyar ana koma bayan hajjatul wada ne manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam? Saboda haka batun nas ba a faɗan sa, ba a kintata kawai a faɗa haka kawai. Imam Abu Dawud shi ko ya ce idan hadisai biyu suka saba na Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai ka duba ka ga me sahabbai suka yi. Abinda sahabbai suka yi baki alaikum ka riƙe shi, kaga da wani hadisai suke. Yace to kuma ya duba ya ga hadisan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su ce duk wanda ba su ce wani abu yana sanya idan wani abu ya wuce gaban ka sallar ka ta ɓaci sai ka sake sallah ba. Daga cikin su hadda khulafa'ur rashidin, duk da yake riwaya zuwa ga Abubakar da Umar bata inganta ba, amma riwaya zuwa ga Ali da Uthman da Ali ta inganta. Abu Dawud wannan maslakin sa kenan, ya ce to tunda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su ce ma wanda wani abu ya ƙetare, wanda ɗaya daga cikin wayannan abubuwa guda uku da ya zo a hadisin Abi Dharr, ko kare ko mace ko jaki ya ƙetare sallarsa, sallarsa ta ɓace sake sallah ba, wannan ya nuna cewar sun rinjayar da hadisan da suke nuni akan cewar ba wa'annan abubuwan ba sa yanke sallah. Waɗansu kuma sai suka yi tawili, suka ce abin da ake nufi da yanke sallah, za mu yi aiki da dukkan hadisan biyu, hadisin Abi Dharr yana nan, amma abin da ake nufi da yanke sallah rage ladanta, rage ladanta, ba wai a ranar sallah ba. Suka ce dalilin mu kuwa shine Abdullahi, Sayyidina Umar Ibn al-Khattab da Abdullahi ibn Mas'ud, wanda mun ambaci hadisan a makon da ya wuce, sun ce Sayyidina Umar yake cewa da mutum ya san abin da yake ake ragewa na ladan sallarsa idan wani ya ƙetare masa sallah, da bai bar wani ya ƙetare gabansa ba. Abdullahi ibn Mas'ud kuma ya ce idan mutum ya bar wani ya ƙetare sallarsa, to za a rage, za a yanke masa rabin ladansa na sallarsa. Saboda kai suka ce abin da ake nufi da qat'us sala a nan wajen shine rage ladan. To amma za a rage ladan, to ai an ce ko ba kowane abu ne ma ya wuce, su ai cewa suka kowane abu ne ma ya wuce ana rage ladan. Me ya fa'idar tansisi akan waɗannan abubuwa, kare da mace da jaki? Kace a'a, wannan ragewar tasu ta fi ta waccan, domin su waɗannan wanda ragewar tasu take haka saboda akwai suna da alaka da shaidan. Har mata suka ce i ba an bisa an ce haba'ilu shaitan ba, su ne abin nan, su ne tarkon shaidan. Idan mace ta fita sai shaidan sai ya abin nan, sai ya hau jikinta ya rinka zayyana ta ga mutum. Shi kuwa kare, bakin kare ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kan cewa fa innahu shaytan, fal kalbul aswad shaytan. To jaki fa, jaki shi ma yana da alaka da shaytan. Shi yasa aka ce in ka ji yayi kuka ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yana da alaka da shaytan domin ya ga shaytan din. Duk wanda ka ji jaki yayi kuka to ya ga shaytan ne. Sai ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To saboda wannan ma'ana shine suka ce faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a yaqta'u salata ahadikum al-kalbu wal himar wal mar'a, abin al mar'atu wal himar wal kalbu al aswad, akan haka za mu ɗauke shi. Saboda gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, jaka ta zo ta wuce ta gabansa bai yanke sallah ba. Sannan yana sallah Aisha tana kwance a gabansa bai yanke sallah ba. Saboda haka wannan ya nuna kan cewar abin da ake nufi da qat'us sala ay ragewar ladan, ragewar ladan sallah, wanda wannan shine yasa aka ruwaito daga waɗansu daga cikin sahabbai sun maimaita sallah, kamar da aka ruwaito daga Abdullahi dan Umar, wata ran da yayi sallah yana cikin sallah sai dan kwikwiyo ya zo ya wuce ta gabansa, sai ya rama sallar. A wata riwayar an ce ya rama raka'a da dan kwikwiyon ya zo ya wuce ta gabansa.
Sai suka malamai, wayannan malamai sai suka ɗauki aikin waɗannan sahabbai akan cewa al-istihbab ne. Dan haka wannan musamman muka tsaya muka duba maganar al-Imam Abu Dawud na cewa idan hadisai suka saba guda biyu, to ka tsaya ka duba ka ga yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me matsayin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan zai rinjaye da mazhabar jumhurin malamai akan cewar a wucewar waɗannan abubuwa da ambaton su ya zo a cikin Abidar baya ɓata sallah, bal abinda da yake yi yana tawaye ladanta fiye da idan wani su ne zo ya wuce. Ko me ya wuce gaban sallarka zai tawaye ladanka. Amma shi ma muƙayyadi ne da idan kayi bakin, muƙayyadi ne da cewar idan baka yi wani abu ba, amma idan kai bakin ƙoƙarinka kanka hana wani abu wucewa sannan ya zo ya wuce, to wannan ƙoƙarin naka Allah Maɗaukakin sarki ba zai watsar da shi ba. Domin kamar mutumin da yake sallah ne yake waswasi, mutumin da yake sallah yake waswasi amma yana yaƙi da waswasi, to wannan yaƙin da yake da waswasi kamar bai yi waswasi din ba ne. Wanda waswasi yake tasiri a cikin sallarsa shine wanda yake istirsal, idan ya baka tasha kai kuma ka kamo ta, kai ta tafiya har ka manta a me kake yi. Amma idan da zai tuna maka wannan kace sallah fa nake, ka ije, ka dawo da hankalinka, ka mai da hankalinka kan Allahu akbar da kake faɗa, ka mai da hankalinka kan azkarus sala da qira'a da kake yi, to wannan mujahadar da kake yi tamkar ba kai waswasi ba ne. To haka zalika idan da wani abu ya zo zai wuce gabanka, sawa'un waɗannan abubuwa guda uku ko ba su ba, kai ƙoƙari ka ije su, wannan ba zai tawaye ladan sallar ka ba, saboda sauran ma'anonin nusus kamar waɗannan malamai suka ambata. Wannan shine hukuncin abin da ya danganci wato wucewa ta gaban mai sallah. Sai matsala wanda yake na yi ta'arrubi gare ta a wancan darasin, shine ita ce matsalar wato a cikin garin Makka. Shin a cikin garin Makka akwai sutura ko babu sutura? Ma'ana za ka iya ƙetare gaban mai sallah ko ba shi da sutura, ko ba za ka iya ba? Makka da wani gari daidai take. Na ambaci cewar akwai saɓanin malamai ko? Akwai wanda suka ce Makka da ko ina duk daidai suke, kamar yadda za ka hana mutum ya wuce gaban ka sallah in kana Makka, in kana wani gari haka zalika in kana Makka, saboda umumin hadisai. Daga cikin abin da yake abin da daga cikin hujja akan wannan shine filin Abdullahi dan Umar. Ya kasance idan yana yin sallah a cikin ɗaki, a cikin masallacin Ka'aba, yakan kafa sanda domin ya hana masu dawafi wucewa daidai gabansa, kuma yana ijtihadi idan wani ya zo wucewa gabansa kan ya hana shi ya wuce ta gabansa. Saboda haka ga hukuncin Maka da inda ba Maka ba duk ɗaya ne a wajensa. Magana ta biyu ita ne wanda suke cewar Makka daban take. Suka kafa hujja da hadithin Kathir, na kira shi Kathir ibn Abdullah, na yi kuskure. Kathir ibn Kathir ibn al-Muttalib ibn Abi Wida'a sunansa kenan. Kathir ibn Kathir ibn al-Muttalib ibn Abi Wida'a shine wanda ya yake ruwaitowa daga an abihi an jaddi. Silsila ce, amma silsila ce da'ifa. Wannan hadithin da yake cewar abin nan, idan mutum ya yi sallah a Makka ba sai ya sanya sutura a gabansa ba, ba sai in ya yi sallah a Makka ba sai ya sa sutura a gabansa ba. Wannan hadithin hadithi ne da'if. To amma an ruwaito cewa waɗansu daga cikin sahabbai kamar Abdullahi ibn Zubair yana yin sallah a wajen saha, a wajen tsawafi, kuma yana ƙyale mutane suna wucewa ta gabansa, baya hana su. Saboda haka matsalar akwai sabanin malamai a ciki, kuma babu wani nassi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aqrab shine mutum ya riko da umum, cewar kada ka bar kowa ya wuce gabanka, tunda ba a yi tafsisin Makka daga wani ta ba, babu dalili da ya keɓance Makka, babu dalili mai ƙarfi da ya keɓance Makka, ka tafi akan umum. Amma in ya zamanto ya ta'azzara, kamar yadda yake a halin lokacin aikin hajji ko lokacin umra cikin Ramadan, yadda wurin zai cushe, kana so ka yi raka'a biyu bayan tawafi, ba inda za ka samu ka yi face ka ga mutane, To amma min babu aula, yawanci abin da yake nuna wato abin da mutum ya kamata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan raka'a ta tawafi a bayan maqamin Ibrahim. Ko ya kasan cewar in dai lokacin hajji ne ko cikin Ramadan, ba yadda za a yi ka zo ka samu bayan maqamin Ibrahim kai sallah a wajen, sai dai idan ka yi irin yadda masu cin zali suke yi, su zo a yi wata ƙawanya a tare kawai dole sai kai sallah, ana ta abin da mutane ko masu tsawafi ana bangaje su, ana takura su. A ka cuci dan uwanka musulmi domin kai aikin mustahabbi. Cutar musulmi kuwa haramun ne, kaga kai haramun dan kai mustahabbi. Wannan rashin fikihu ne, rashin fahimta ne. Dan da kana da fahimta sai ka bar ma duk inda ake dawafin kwata kwata, ka je ka hau can kan masallacin, ka je kai sallar ka raka'a biyu, domin idan ba kai a bayan maqamin Ibrahim ba, ko ina kai a cikin masallacin daidai ne. Saboda haka kayi da kiyaye umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na sanya ma kanka sutura da kar ka bari wani ya zo ya ƙetare gabanka, wannan ya fi maka, musamman da yake ka rasa yin sallah a wajen maqamin Ibrahim din da yake ita ce take da ayyanannen falala, tunda ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. In ko baka yi a nan ba, to ko ina kai a cikin ɗakin yayi, ba sai ka tsaya ka zo a jihar da maqamin Ibrahim din yake ba. Za ka yi zuwa wata jiha ma gabaki ɗaya ka je kai wannan nafilar taka, ko ma ka je ka hau kan masallacin, ban za ka iya ma fita. Abdullahi Sayyidina Umar ya yi tawafi, bai yi wannan raka'ar ba sai ma da ya kama hanyar Makka, ya kama hanyar Madina, sannan ya wannan raka'ar ta su guda biyu. Saboda haka wannan mutum ya tsaya a matabar farko akan cewar wato koda a Makka ne mutum ya ƙoƙari a kar ya bari a wuce gabansa yayin da yake sallah, ko da masu tawafi ne masu wucewa gaban nasa. Wannan matabar ita ce tafi ƙarfi a cikin wannan matsala. Wallahu ta'ala a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Na'am. To ga wannan uwa ya kawo wata matsala cewa me matsalar shafan mace, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zungura Aisha kuma yana cikin sallah. Wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji, wani ɗaya daga cikin hujjoji ga waɗanda suka ce shafan mace a cikin sallah baya karya sallah, wanda yake shine matabar Abu Hanifa mutlaqan, sawa'un da sha'awa ko ba sha'awa. Amma zai iya zama cewa hujja ga Imam Malik da wanda suka tafi da kaulinsa kamar su Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, cewa wannan shafar ba shafa ce da sha'awa ba. Sharaɗin warware alwala kuwa a wajen Imam Malik ya zama to shafa ce wadda take da sha'awa. Wannan malaman da suka faɗi wannan sun duba ma'ana, ba su duba zahirin lafz ba, domin sun duba kan cewar dukkan wani abu wanda yake na sha'awa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yana umartar alwala da shi, abin da yake akwai harara a cikinsa. Kamar alal misali yadda ake jam'i tsakanin hadithin Busra bint Safwan da hadithin Talq ibn Habib wajen shafa azzakari. Aka bata, aka ce wanda ya shafa azzakarin sai sake alwala a hadithin Busra. Hadithin Talq kuma aka ce a hal huwa illa bid'atan min. Suka ce jam'i tsakanin waɗannan hadisai shi ne nuna kan cewa idan mutum ya shafa azzakarinsa da niyyar sha'awa, amma in ya shafa azzakarinsa da niyyar sha'awa shine alwalarsa ta kare, kamar yadda hadisin Busra ya zo. Amma in ya shafe shi ba da niyyar sha'awa ba, tare da ya sani ba ma, to ai kamar ka shafi hannunka ne, alwalarsa ba ta kare ba. Saboda haka wannan illa ta cewar sha'awa ita ce illar warwarewar alwala ta zo a cikin shafan azzakari, haka zalika ta zo a cikin shafan mace. Saboda haka wannan su ma zai zama a wannan hadithin ba zai kore mazhabar Imam Malik ba da yake cewa sharaɗin warwarewar alwala da shafan mace idan mutum ya shafe ta da sha'awa, tunda wannan zungurar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ma Aisha ba za a ɗauke shi akan a shafa wadda take ma'abuciyar sha'awa ba. Saboda haka wannan dai hadithin raddi ne kawai ga mazhabar Imam Shafi'i da yake cewa idan ka taba mace ko da wani irin tabawa ne, sallar mutum, alwalan mutum ta warware. Wannan hadisin zai zama cewa hujja ne a kansa, tun daga shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taba Aisha amma kuma ya ci gaba da sallarsa. Sannan a cikin faɗin Aisha radiyallahu anha wal buyutu yawma idin laysa fiha masabih, a ciki akwai bayanin irin halin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi da matansa, Ahlul Bait dinsa, na wato a Rashin yalwar rayuwa, rayuwar abin duniya da gudun duniya da suke a kai, da cewar tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabuɗan taskokin arzikin duniya baki ɗaya, amma bai zo ya wadata kansa ba, ya wadata matansa da iyalansa ba, bal ya ɗauki gwargwadon kawai abin da yake buƙata ne na duniya, abin da yake kuma wato sauran fudul, rara da ƙari da sharholiyarta, ya kau da kansa daga gare ta, saboda yaƙini da cewa abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce masa walal akhiratu khairul laka min al ula, haka yake rayu a kansa cewa lahira ta fi masa wannan rayuwa ta duniya. Sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi wa iktafa atharahu ila yawmiddin.